Su ya ba su wannan matsayin don ganin damansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ce bari in je in yi karatu, ya ɗauki hanyar neman ilimi, to Allah zai sauƙaƙa masa hanyar shiga aljanna. Da cewa bari in nemi ilimi, to an sauƙaƙa masa wato hanyar aljanna. Sannan kuma mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukinsu ga mai neman ilimi don yadda da abin nan da yake yi. Malami, wato halittu suna neman masa gafara, halittun sama, halittun ƙasa, tururuwa a cikin rami, kifi a cikin ruwa, duk suna neman ma malami gafara a wajen Allah, domin malamai magadan annabawa ne. Amma fa annabawa ba su gadarwa malamai komai na kuɗi ba, ba zinari ko dirhami ba, ilimi ne suka gada a wajen annabawa ɗin. Duk wanda ya riƙe wannan ilimi ta hanyar da Allah ya faɗa, to ya rabota da rabo mai girma. Matsayin malami a cikin mutane kamar wato matsayin annabi ne a cikin sauran mutane. Kaga dai annabi ya fi daraja akan sauran mutane, to malami shi ma yana daraja akan waɗanda ba malamai ba. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi, kuma ya nuna ilimi iri biyu ne. Akwai ilimi wanda yake cikin zuciya, wanda zai amfani mutum, shi amfani kansa, ya amfani al'umma. Akwai ilimi kuma akan harshe, mutum ya sani in an tambaye shi zai faɗa, amma kuma babu aiki a ciki. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wato a cikin kowace al'umma waɗanda suke ɗaukan ilimin nan wato zababbu ne, za su ɗauki wannan ilimi, za su kawar da barna na mabarnata, za su kore wato ayyuka na asha ko alfasha da mutane suke yi, da mummunan fassara da jahilai suke yi, malamai su ne suke kawar da wannan. Inda za mu san malami yana da muhimmanci, idan mutum zai tashi aure wa zai nema? Malami. In aka yi masa mutuwa, malami. In zai yi suna, malami. Duk wannan abin kuma za a san shi ne a hukunce-hukunce na neman sanin Allah ya ce, annabi ya ce. Haka in za ka yi kasuwanci, haka in za ka yi tafiya, menene za ka yi a rayuwarka da ba za ka nemi malami ba? Babu shi. Ashe in ko haka ne, malami yana da kima, amma likita ba za ka neme shi ba sai ka yi rashin lafiya. Tare da haka muna ganin kiman likita sosai ko? Direba ba za ka buƙace shi ba mai yiwuwa sai ka tashi tafiya. Kowanne sai ka tashi wani abu za ka neme shi. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa wato buƙatan mutane ga abinci da buƙatan su ga ilimi ne, buƙatan su ga ilimi yafi na abinci. Yace abinci in ka ci sau ɗaya ko sau biyu a yini zai ishe ka, amma ilimi fa duk numfashinka kana buƙatar ilimi, duk motsinka kana buƙatar ilimi. Yi ko bari, yi din ne ya yake, barin nan ya yake, dole sai ka san hukuncin Allah da manzo, musan a zamanin da musamman fitintunu sun yi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya so shi da alkhairi zai fahimtar da shi wato addini. Umar radiyallahu anhu yana cewa ku nemi wannan ilimin, ku karantar da mutane, sannan ku samu ku koyi ladabi da natsuwa da kuma kaskantar da kawunanku ga waɗanda kuke karantar da su, da kuma kaskantar da kawunanku ga waɗanda kuke karatu a wajensu. Malamin da kake karatu a wajen shi, ka kaskantar da kanka gare shi. Haka a zamanka na malami, kar ka yi girman kai ga waɗanda kake karantar da su, ka saukar da kanka. Ali radiyallahu anhu yana cewa ilimi ya fi dukiya, domin dukiya kai za ka yi gadinsa, amma ilimi shi zai yi gadinka. Ilimi yana hukunci akan dukiya, dukiya abin hukuntawa ne, kuma dukiya in kana bayarwa zai ƙare, amma ilimi kana bayarwa yana ƙaruwa. Ya ce matsayin malami ya fi wanda yake azumi, ya fi wanda yake wato sallah yana ishihadi. Haka dai magabata suka yi ta bayani akan wato matsayin ilimi da wanda yake karatu, maganganunsu suna da yawa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsawatar, ba ka yi ilimin ba, a'a, kar ya zamanto ka yi ilimin, ilimin ya zamanto karen farauta na neman duniya. Ka yi ilimin ne don ka zama kana kusa da masu mulki, ko ka zama kana kusa da masu kuɗi, ko ka je kana neman kuɗi da ilimin. Kar ya zamanto haka. Ka yi ilimin saboda Allah. In Allah ya so, duk wani abu na duniya zai dawo, zai zo maka ba tare da ka nema ba, don kowa zai samu arzikin da Allah ya rubuta masa. Allah Maɗaukaki ya ba mu labarin mutumin da Allah ya ba shi ilimi ya watsar da ilimin, ya ce watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wanda Allah ya ba shi ilimi fansalakha minha, sai ya ciratu, ya fede kansa daga ilimin, ya tuɓe rigan ilimin, sai shaidan ya bi shi. Gashi yana da karatun, sai zama lalatacce, walakantacce, ya zama duniya yake so. In zai samu duniyar, haram zai ce halal, halal zai ce haram, mai kyau zai ce ba kyau, mara kyau ya ce mai kyau, duk inda zai samu abu yana nan wajen. To kar mu zamanto haka, kar malamai su zamanto haka. Saboda haka muka gabatar da kalma ga masu neman ilimi. Ya ku ɗaliban ilimi, Ku nemi ilimi saboda Allah, kar ku nemi ilimi don neman abin duniya. Kar ku ga wasu malamanku Allah ya ba su wani matsayi ko wata ɗaukaka ko wata dukiya, kar ku ce bari ni ma in nema in zama irin wannan. A'a, ka nemi ilimin don Allah, Allah in ya ga dama zai kaka wannan marhalan. Amma idan ka nemi ilimi don duniya, to ka walakanta, Allah ba zai sa albarka cikin ilimin ba, kuma zai zama dalili na kamunka a gaban Allah ran tashin kiyama. Ilimi ya fi ƙarfin a ce da shi za a nemi duniya. Ilimi ya fi ƙarfin a ce da shi za ka nemi kujeran zuwa Makka. Ilimi ya fi ƙarfin ka ce da shi za ka je wurin Alhaji ka nemi zakka. Ilimi ya fi ƙarfin ka ce da shi za a baka riguna da menene, ko kuma a ce an baka mota ko an baka wane ne. Don kana da ilimi sai ka ji daɗi an baka. Ko me aka baka, in ka san darajar ilimin ba a biya ka ba. In har ka san darajar ilimin ba a biya ka ba. Gadon annabi fa kai. Duk mai kuɗi zai rasa kuɗin, ba mamaki. Wata ran za a ce ai da yana da kuɗi. Mai mulki za a ce ai da shine wane. An taɓa cewa malami ai da shine malami? Malami bai rabuwa da iliminsa. Kana karantarwa za ka samu ɗaukaka. Mala'iku Allah ya ce, mala'ikun Allah za su shimfiɗa fukafukinsu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye mala'ika ke shimfiɗa masa fukafuki? Kifi a ruwa zai nema maka gafara. Me zai sa ka samu wannan daraja? In ba Allah ne zai baiwa wanda yake yi ilimi saboda Allah ba. Amma tare da haka kuma ka ce ka yi ilimin, ya zamanto iliminka a harshe ne, ba ilimi a zuciya ba, ba ka da wadata, kullum sai ƙorafi, gashi nan mutane ina karantar da su, har yanzu ba wanda ya taɓa saya mun mota, har yanzu ni ba wanda ya bani gida, a duk gari nan na karanta shekara kaza, su wane ma almajirai na ne, su wane har fatawa suke zuwa. To sai me? Ya zo ya yi tambayansa ya tafi. Arzikinka na Allah, arzikinka na Allah. Ka bar wa Allah ɗin, Allah ya sani, zai jarrabe ka ne, in ka haƙuri zai baka. Kuma annabi da me ya bar duniya ne? Ba ka ce kai gadonsa kake ba? In gadon Alhaji kai, to ka je kai kuɗin. In gadon mai mulki kai, ka je kai mulkin. Amma in gadon annabi ne, annabi ya koma ga Allah bai bar kuɗi ba, bai bar kaya ba, bal ya mutu yana da bashi a kai. Kuma babban abin da malumma ba sa kwaikwayon annabawa shine kyauta. Wai su dai sai a ba su, ba sai su bayar ba. Kullum hannun malami a daure yake. Kana sa hannu aljihu sai ya fara dariya. Ba haka ba ne, annabi bayarwa yake. Ba hana ka an baka Allah ya kawo ka karɓa ba, amma ka zama kana bayarwa. Annabi ya kasance mai ajwadun nasi min ar-rihil mursala ba, saboda kyautansa. Hadisi Hakim bin Hizam ba, sun zo sun tambaye shi ya ba su, sun tambaye shi ya ba su, har ya kare. Sai ce ma yakun indi min khairin falan yudakhirahu ankum. Matukar ina da shi kuna roƙona ba zan hana muku ba. Amma ku sani fa, wanda ya kame Allah zai wadata shi. Yau gashi ya bayar din ya tafi, darajarsa ta ɗaukaka. Saboda haka malami idan akwai ka bayar, in babu ka faɗi kalma daddada, kar ka nuna gajiyawa. In babu, Allah bai ɗora maka ba. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Su ma ba su da shi, kai ma baka da shi, shi kenan mu roki Allah ya ba mu, was'alullahi min fadli. Amma ƴan uwan mu tashi mu yi karatu, kuma mu girmama malaman mu. Ku da ba kwa karatu, su da ba sa karatu, sai a sati sau ɗaya, sai a Ramadan kaɗai kuke zama gaban malamai. To ku girmama malamanku, ku kame harshen ku gabarin zagin su. Malami baka san ina yake ci ba, ina yake sha ba, baka san shigansa da fitansa ba, amma harshenka kamar wuka akan kankana. Abu kaɗan, ina ya samu, wa ya bashi, ina ruwanka? Wanin nan yana jin daɗi fa, to ka hana mana. Ka duba fa. Amma wani makaryaci, wani ya yi ƙaryansa gaban 'yan siyasa, gaban ina ne, an ba shi abin duniya, ba zai ga komai ba. In an ce wani gida ƙerare na wane ne, yana da kaza ma a Abuja, yana da kaza ma a ina. Amma malami ya ɗan samu wata bukkansa, ɗakinsa ciki da falo ya zauna. Malaman nan fa wallahi suna jin daɗi. Wa kake so ya ji daɗi? Wanda zai gaya maka Allah, annabi, wanda zai wuce gabanka ya yi sallah, ya hau minbari ya yi maka huɗuba.
Ba ka so ya ji daɗi don zuciyarka ta lalace? Don Allah ku gyara, wanda bai gyara ba ya saura gare shi. Ai don Allah ya ɗaukaka shi ne ma kake faɗin abin da kake faɗi a kan shi. Amma za ka yi asara. Ba ka da wanda za ka yi gaba da shi sai malami, ba ka da wanda za ka yi ɓatanci gare shi sai malami. Wane nan kaza kaza ne, wancan nan kaza kaza ne, wane kaza kaza ne. Allah ya gyara halayenmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya ɗaukaka malamanmu, Allah ya ba su kariya, Allah ya ba su wadatan zuci. Allah muke roƙa ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Kuncin rayuwa Allah ka yaye mana. Tsadan kaya Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu haƙuri na jarrabawan da kai mana. Allah ka ba mu ladan wannan jarrabawan da kai mana. Kullum daga wannan sai wancan, daga wancan sai wannan. Wallahi akwai abin da Allah yake nufin mu da shi. Mu yi wa Allah kyakkyawan zato, masu yi su yi. Wallahi ko da za a kama mutane ɗaiɗai tsire za a yi da su, wallahi kada mu fidda tsammani arhamar Allah. Ko tsire za a yi da mu ɗaɗɗaya, wallahi kada mu fidda tsammani arhamar Allah. Masu yi su yi, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Mu dai mu koma ga Allah, mu gyara halayen mu, mu yi addu'a. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin. Allahumma ansur man nasara ad-din. Allahumma alif kalimat al-ummati ala al-haqq ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jami'i sakhatik ya dhal jalali wal ikram. Allahumma qin dima'ana, اللهم احقن دماءنا ودماء إخواننا المسلمين. اللهم عليك بالسفاكين يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يجزونك. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم مزقهم كل ممزق يا رب العالمين. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تجمع لهم كلمة. اللهم اجعل اجتماعهم تفرقا يا رب العالمين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم عليك بهم. اللهم انزل عليهم صاعقة من السماء تدمرهم يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.